Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji cewa fatan Amurka na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine ya gamu da cikas. Wani binciken BBC ya gano yadda 'yan tawayen M23 ke aikata kisa kan gwamman mutane a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, alamomi na sake fitowa fili na yunkurin da manyan jigajigan 'yan siyasar ƙasar ke yi daga ɓangaren hamayya domin haɗe hannayensu gabanin zaɓen 2027. To ko suna iya kai labari?
Babban abin da yake kawo shakku akan yiwuwa ko rashin yiwuwar a wannan haɗaka ko kuma haɗin kai shine yawancin waɗannan mutane suna da burika iri ɗaya. To akwai babbar aya tambaya ko wani zai janye wa wani.
To a wani ɓangaren kuma ana ci gaba da samun wasu daga ɓangaren adawa a Najeriya da ke mayar da zazzafar martani dangane da komawar Nasir El Rufa'i jam'iyyar SDP.
El Rufa'i sabon yankan rake ne a siyasa, ya shigo ta yana tsammani komi boko ne. Muna masa fatan alheri, amma ai ita harkar siyasa ta wuce a bi zuciya kawai.
Gwamnati a Nijar ta kori manyan daraktoci daga kamfanin matatar mai ta haɗin gwiwa Sora, sannan wannan ne makon wayar da kai game da cutar ido ta glaucoma. Za mu ji me ke haifar da ita, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Fatan Amurka na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine ya gamu da cikas bayan shugaba Putin ya gindaya wasu sharɗa masu tsauri da suka shafi yarjejeniyar da Washington ta gabatar. Shugaba Trump ya yi maraba da martanin nasa, amma ya ce akwai sauran rana a kaba.
President Trump said that it would be very disappointing if Russia
Wakilar BBC ta ce ya kuma nuna zai matuƙar takaici idan Rasha ta yi watsi da yarjejeniyar baki ɗaya. Yayin da shi kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ke ganin kamar akwai surkulle a lamarin nasu. Mr. Putin dai ya ce yana tsoron ya fito kai tsaye ya faɗa wa Mr. Trump cewa yana son a ci gaba da wannan yaƙi. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce Donald Trump ba zai goyi bayan buƙatar Poland na ajiye makaman nukiliyar Amurka a ƙasar ta ba. Shugaban Poland Andrzej Duda ya faɗa BBC cewa wannan mataki zai ƙara masa ƙarfi da tabbatar da tsaro daga duk wata barazana ta Rasha a nan gaba. Sai da a lokacin tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta Fox News, Mr. Vance ya ce zai matuƙar mamaki muddin shugaban Amurka ya nuna zai amince a ajiye wani makami na nukiliya a gabashin Turai. Bayanai na tabbatar da cewa fadar gwamnatin Amurka ta White House ta umarci ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta fitar da wani tsarin soji mai ƙarfi da zai baiwa ƙasar damar ƙwace iko mashigin Panama. Shugaba Trump ya sha nana ta cewa Amurka na buƙatar ƙwace mashigin ruwan da ta gina amma ta baiwa Panama a shekara ta 1999. Yana ikirarin cewa an yi sakaci, China na tasiri sosai kan harkokin mashigin, wanda hakan barazana ne ga jiragen ruwan Amurka. Banda wannan ko a kwanakin baya Mr. Trump ya nuna muradinsa na mamaya a yankin Greenland da kuma mayar da Canada wata jiha ƙarƙashin Amurka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken BBC ya gano bayanai kan kisan gwammai da ake zargin 'yan tawayen M23 da aikatawa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A cewar wasu shaidu, 'yan tawayen na M23 sun kashe tsakanin mutane 17 zuwa 21 a birnin Goma da ke gabashin ƙasar.
Video, which emerged on social media,
Wakilar BBC ta ce hotunan bidiyon da aka gani a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ake yasar da gawawwaki a ramin kango wani gini. Mutanen da aka kashe babu alamar suna ɗauke da makami ko sanye da wani kaki. A watan Janairu mayaƙan M23 suka kame birnin Goma. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar da shirya masa maƙarƙashiya domin ɓata masa suna. Ya ce Ronen Bar ya sha masa barazana a taron manema labarai da zimmar hana gwamnati aiwatar da garan bawul a fannin tsaron ƙasar tun bayan harin watan Oktoba na Hamas. Zidi bai ba da shaida ko hujja mai ƙarfi da ke iya tabbatar da wannan zargi ba. Amma dai wannan takaddama ta biyo bayan wani saƙo da Mr. Ba ya wallafa a shafinsa na X cewa akwai wasu bayanai da yake da su kan Prime Minister kan miyagun abubuwan da yake aikatawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Bayan kun sha labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, sai kuma rahotanni. Fatan da Amurka ke da shi na ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine na cikin tsaka mai wuya, bayan da shugaba Putin ya dage kan wasu sharuɗan da suka shafi yarjejeniyar da Washington ta gabatar. Shugaba Trump dai ya yi maraba da kalaman Mr. Putin, amma ya ce har yanzu da sauran rana a kaba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jawabin da yawa manema labarai a birnin Moscow jiya Alhamis, shugaba Putin ya goyi bayan shirin tsagaita wuta na kwanaki 30, sai dai ya jaddada buƙatar ganin cewa yarjejeniyar ta samar da zaman lafiya mai ɗorewa, wanda zai magance abin da ya kira tushen rikicin. Shugaba Putin ya ce akwai muhimman tambayoyin da yake son a tattauna a kai, waɗanda suka hada da ko me hakan ke nufi ga farmakin da Rasha ke ci gaba da kaiwa domin sake kwato yankin Kursk, da kuma yadda za a sa ido kan yarjejeniyar tsagaita wuta a fagen daga, da ko Ukraine za ta yi amfani da wannan dama don sake tara makamai ko sojoji. Shugaban na Rasha ya ce akwai buƙatar ganin cewa an zauna kan teburin sulhu da jami'an Amurka da ƙawayensu, inda ya ƙara da cewa watakila ya kira takwaransa na Amurka Donald Trump ta wayar tarho domin su tattauna. A ɗayan ɓangaren, shugaba Donald Trump ya mayar wa shugaba Putin da martani, inda ya ce zai so ya gana da Putin, amma ya kamata su cimma yarjejeniyar tsagaita wuta cikin sauri.
Phase one is the ceasefire. A lot of the individual subjects have been discussed, though. We've been discussing concepts of land.
Ya ce mataki na farko shine yarjejeniyar tsagaita wuta. An tattauna akan batutuwa da dama, kuma sun san cewa mun magana akan yadda za a shata fili, saboda ba ma so a riƙa jan ƙafa wajen amincewa da yarjejeniyar. Shi yasa muka faɗa musu kai ga abin da zaka samu, ga kuma abin da ba za ka iya samu ba. 'Yan Ukraine sun magana akan NATO, yadda suke son su kasance cikin ƙungiyar ta NATO, kuma kowa ya san wannan amsar. Su kansu sun san wannan amsa tun shekaru 40 da suka gabata, idan za a yi adalci. Shugaba Trump dai ya ƙara da cewa a yanzu za su zuba ido ne su ga ko Rasha za ta amince da yarjejeniyar, kuma idan ta yanke shawarar kin amincewa da ita, to wannan zai kasance abin takaici ga ƙasashen duniya.
A gaida Raliya Zubairu. To a Najeriya, shugabannin jam'iyyun adawa na ci gaba da kaiwa juna ziyara tare da bayyana aniyar haɗa hannaye don tunkarar babban zaɓen ƙasar na shekara ta 2027. Ziyara ta baya bayanan dai ita ce wadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen shekara ta 2023, Mr. Peter Obi, ya kai wa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. A 'yan kwanakin baya kuma an ga yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ziyarci tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar. Al'amarin da ke nuna cewa da alama 'yan ɓangaren hamayar sun fara shirin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Ziyarar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya kai wa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ta kasance tamkar wani ɗan ba. Kwatsam kuma sai ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obi, ya kai tasa ziyarar ga gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, shi ma na jam'iyyar PDP, a jiya. Inda aka ruwaito gwamnan yana cewa a shirye yake ya aiki da bakon nasa don ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. To ko me ire-iren waɗannan ziyarce-ziyarce ke nufi? Ga ta bakin Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja.
Sannan hankali tana ƙara fitowa cewa manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya suna wani gagarumin yunkuri na haɗa kansu domin tunkarar jam'iyya mai mulki ta APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman a zaɓukan 2027. Akwai maganganu da dama a ƙasa, kuma za a ce biri ya yi kama da mutum, akan cewa suna da dabaru daban-daban domin dai su ga sun hana jam'iyyar APC mamaye fagen siyasar Najeriya kamar yadda ita ma take yi sannan hankali.
Anya kuwa wannan mataki zai iya kai jam'iyyun hamayyar siyasar na Najeriya ga haɗa kai da kuma samun nasara?
Babban abin da yake kawo shakku akan yiwuwa ko rashin yiwuwar a wannan haɗaka ko kuma haɗin kai shine cewa yawancin waɗannan mutane suna da burika iri ɗaya. To akwai babbar aya tambaya ko wani zai janye wa wani, ko ma wace irin haɗakar za a yi. Sa'an nan kuma waɗanne matakai za a ɗauka a ga an kauce.
Yin tuntuɓe ko kuma samun matsala tun tafiyar ba ta yi nisa ba.
Sai dai kuma Farfesa Kamilu Sani Fagge, shi ma wani masanin a fannin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero ta Kano, yana ganin haƙar wannan yunkuri za ta iya cimma ruwa, amma fa sai 'yan hamayyar sun bi matakan da suka dace.
Na farko dai su taru a bayan mutum ɗaya, kamar yadda APC suka taru suka wa Buhari. Sannan na biyu kuma sai sun haɗe sun zama tafiya ɗaya. Sannan abu na uku kuma gaskiya sai sun kawo wa 'yan Najeriya zaɓi da ya sha bamban da abin da APC take yi. Yanzu inda su 'yan siyasa sun kalla abubuwan da APC ta yi, kamar kamfen take musu, domin gwamnatin APC ta yi ƙurice-ƙurice wanda 'yan Najeriya ba su amince da shi ba, wanda suka haifar da tsananin yunwa da talauci, ga rashin aikin yi, ga matsalar tsaro da hauhawar farashi. To idan su 'yan siyasar za su haɗu su kuma kawo 'yan Najeriya mafita ga wa'annan abubuwa, to ko shakka babu za a zaɓe su. Sannan abu na huɗu kuma, daga nan zuwa 2027 sai sun shiga saƙo da lungu na Najeriya, sun sai da manufofinsu kuma sun sai da 'yan takararsu.
Dama dai masu iya magana kan ce dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya, kuma ba a bori da sanyin jiki. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har wa yau dai muna kan batun siyasar Najeriya, inda 'yan siyasa arewacin ƙasar ke ci gaba da mayar da martani kan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i, daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP. El-Rufa'i, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, ya bayyana matakinsa na komawa jam'iyyar SDP a farkon makon nan, lamarin da ya tayar da ƙura a fagen siyasar Najeriya. Injiniya Buba Galadima shine sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawar ƙasar. Ya shaida Imam Sale martaninsu game da wannan batu.
El-Rufa'i sabon yankan rake ne a siyasa, ya shigo ta yana tsammani komi boko ne. Muna masa fatan alheri. Amma ai ita harkar siyasa ta wuce a bi zuciya kawai. Dukkan mutumin da yake adawa, komin ƙarfinsa komin dukiyarsa, ya fito tun rana na Borno ya ce zai fara adawa. To in bai mai da hankali ba sai a murƙushe shi a lokacin da ake buƙatan ƙarfin da zai amfani da shi ya nasara, ya riga ya raunana. In tafiya ce tafiya, zai gane cewa shayi ruwa ne, kuma babu wata makoma da wani ɗan siyasa yake da shi yau wacce ta wuce jam'iyyar NNPP a Najeriya.
Amma a matsayinku na jam'iyyar adawa, idan kuka ji jam'iyya mai mulki ta rasa mambobinta, ba daɗi ya kamata ku ji ba?
Ai ba mu suka zo su taimakawa ba. Ai buƙata suke su tada kura don a kira su a ce to gashi. Da bai rasa minista ba zai abin da yake yi. Kai ku kun manta ne a 2023 ya ce sai dai duniya ta tashi in ba zaɓi Tinubu ba ko ba zaɓi ɗan kudu ba.
To ana ganin kamar ɗauko jam'iyyar SDP ɗin da ya a yanzu hakan zai iya zama ƙalubale ga jam'iyyar ku ta NNPP, tunda wasu na ganin kamar ta fi ƙarfi a shiyar arewacin Najeriya, shi ma kuma daga arewacin Najeriya yake, kamar jagoran ku Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Hanyar jirgi daban yake, hanyar mota daban. Salon siyasar tamu wanda Kwankwaso yake wa jagora daban yake da ta Rufa'i. Don mu muna da mutunta al'umma, muna kuma da buƙatar mu yi wa al'umma aiki, domin da muka riƙa al'umma sun yi sun gani, kuma babu mai kishin al'umma wanda ya kai mu. Idan akwai, a baza a faifai mu gani.
Akwai yunkuri da ake ta cewa ana yi na ganin cewa ku jam'iyyun hamayya nan kun zo kun haɗu tare domin ku tunkari APC mai mulki a zaɓe mai zuwa. Idan aka ji kuna yaƙushin juna da irin waɗannan kalamai, anya hakan zai ba da ƙarfin gwiwa cewa za ma ku iya aiki taron kuwa?
Masu kishin al'umma, masu son talaka, ba 'yan jari hujja ba, masu ƙaunar ƙasa Najeriya, suna nan har yanzu suna tattaunawa a tsakaninsu. Mu jira abin da wannan zai haifar. In wannan tattaunawar ta cima ruwa, to a nan ne za a yi zancen cewa an yi jam'iyyar haɗaka wacce za ta iya girgiza ƙasa. Mu fatanmu kenan. Amma dan an yi haɗin gambiza, kai na zo, wancan ya zo, wancan ya zo, wannan ya zo, babu wani ra'ayi sai dai dan aiwa wani alatsi ne. To ai kaga Allah ba zai bi niyyar irin waɗannan mutane ba.
Injiniya, wasu za su ga waɗannan kalamai naka kamar tabbatar da zargin da aka jima ana yi muku na Cewa jam'iyyar ku ta NNPP tamkar karyar farautar jam'iyyar APC ce, tunda maimakon ku ji daɗin wannan mataki da shi 'yan Rufa ya ɗauka, gashi kuna sukarsa kamar yadda APC ke sukarsa.
Ai wannan an daɗe ana mana wannan, kuma yanzu dai mutum ko yana ƙin Allah ya ce abin da gwamnatin APC take mana a Kano abokananmu ne su. Babu wani ɗan adawa da ya yaƙi jam'iyyar APC kafin a yi zaɓe irinmu.
Injiniya Buba Galadima kenan, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muka wallafa, za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke.